Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. 29 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah 1446, daidai da yau 28 ga watan biyu miladiya 2025. Hukunce-hukuncen azumi ya zama wajibi akan kowane musulmi ya sani, saboda addinin musulunci ya yi bayani akan abubuwa farillai akan baligi. Akwai fardu ainin, akwai fardu kifaya. Shi fardu ainin shi ne farillan da ba wanda zai iya maka sai kai da kanka, kaman azumi. Wannan dole ne sai ka yi, ba wanda zai maka, dole sai ka samu wajabcin, wato wajibi ne akan ka sai ka samu iliminsa. Akwai kuma sallah, shi ma wannan farilla ce wanda wani ba iya ɗauke maka. Don haka duk abin da wajibi ne akan ka, fardu ainin ne, to dole sai ka nemi iliminsa, ka san ƙabli, ka san ba'adi, ka san hukuncin ƙari da ragi da sauransu. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi ya sani. Kaman jinin al'ada, mace ba wanda zai mata wannan wankan, to dole ita da ta nemi iliminsa, wajibi ne ta sani. Jinin aihuwa ita yake samunta, dole kowace mace ta san wannan. Wannan misali kenan akan fardu ainin. Kaman tsarki, wannan wajibi ne akan ka, dole sai ka san shi. Akwai kuma fardu kifaya, farillan da wani na iya ɗauke maka, wajibi ne a kanka, amma in baka yi ba wani ya ɗauke maka. Kaman alal misali sallan jana'iza, wajibi ne akan duk musulmin duniya in wani ya mutu a je a yi sallansa, a gyara shi, a busune shi. Wannan hidiman jana'izan wajibi ne, amma idan wasu sun ɗauka sun yi, to wannan ya sauka a kanka ya koma kan wani. An fahimta ko? Ya sauka a kanka ya koma, wato wasu sun ɗauke maka. Yin wasu sauka a kan wasu. An fahimta? Kamar sadar da zumunci, shi ma farilla ne, amma in wasu suka je suka yi sun ɗauke maka. Kamar yanzu alal misali, kana da wasu wanda za a je a sadar musu da zumunci a wani waje, sakamakon nisa, ko a Nijar ne ko a Kamaru, to sai ku wakilta wasu sakamakon talauci, ku ce wane ku je ku isar mana da sako na zumunci, ku gaida wane, ku gaida wane, har ma da ɗan abin da ya sawwaka. To idan sun yi, sun ɗauke muku wajabci. Kaga fardu kifaya kenan, farillan da wasu suna iya ɗauke ma wasu. Amma farillan da wani kuma ba zai ɗauke ma wani ba, kaman tsarki, ba yadda za a yi ka ce wani ya ɗauke maka. Kai kashi a nan, ka ce matarka ta shiga bayan gida ta yi fitsari ko a ta yi maka tsahara, kai kana nan ka yi sallah, wannan ba wanda zai ɗauke maka sai kai da kanka. Kaman azumi, in kana raye dole kai da kanka ne za ka yi in ba dai ka mutu ba. To sanin dokokin azumi wannan wajibi ne akan musulmi, shi yasa muka keɓance wannan lokaci da magana akan azumi. Allah ya wajabta azumi akan dukkan musulmi, wajibi ne, kamar yadda Allah ya faɗa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta akan al'umman da suka gabace ku, tabbas in kun yi za ku samu takawa. Allah ya sa mu samu takawa a cikin azumi. To kun ga azumin al'umman baya da azumin al'umman mu, ina nufin azumi an wajabta ta a wasu ma. Annabi Adam ya yi azumi, Ibrahim, Nuhu, Idris, Musa da dukkan annabawa Allah ya wajabta musu azumi, sun yi azumi tare da al'ummansu, amma da bambancin azuminmu da azuminsu. Mu Allah ya ce ayyaman ma'dudat, wasu ranaku ne ƙididdigaggu, shine watan shahar Ramadan, watan Ramadan wanda in Allah ya kai mu gobe muna cikinta, ko kuma jibi in Allah ya kai mu. Wannan wata an san su, kwanakin 30 ne ko 30 ba ɗaya. Wa'annan su ne ayyaman ma'dudat. To da bambanci da watannin da al'umman baya wajen wajabcin azumi, ina fata mun fahimta. Allah ta'ala ya wajabta azumi a kanmu. To tunda ya ce kutiba alaikumus siyam, lafazin kutiba yana nufin wujiba wa furiba wa ulzima alaikumus siyam, an wajabta a kanku, wanda ba makawa sai mun yi ta. Tunda ba makawa sai mun yi ta, to azumi tana da hukunce hukunce wanda duk wani musulmi ya wajaba a kansa ya sani. Watan Ramadan yana da daraja, yana da fifiko. Wannan za mu yi bayani ga dukkan musulmi domin ya kula. Wannan wata, wata ce ba ta wargi ba, wata ce ta kulawa, wata ce in ta kama to jikinka ta yi rawa, Ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka, ki shiga hankalinki, ki shiga taitayinki, domin ba komai ake faɗa ba, ba kowane wargi ake yi ba. Wannan wata ce wadda take tana da alfarma. Duk wanda ya keta alfarman wannan watan, Allah sai ya keta shi. Babu wata da Allah ya yi ta mai daraja kamar watan Ramadana. Babu kwanaki da Allah ya yi su, dare da Allah ya yi su masu daraja, wanda babu daren da ta kaita kamar daren da ke cikin Ramadana, musamman goman ƙarshe, saboda akwai Lailatul Qadri a cikinta. Saboda akwai Lailatul Qadri a cikinta, don haka tafi kowane dare daraja. Akwai kuma yini wanda ya fi kowane yini daraja, shine yini na goman farko na Zulhijja, saboda akwai yawmun nahar a cikinta. Manzo Allah ya ce, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu walau al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Wannan yana gwada cewa yinin a kwanakin Zulhijja ta fi kowane yini a cikin duniya daraja. Dare kuma na goman ƙarshe ta fi duk wani yini da Allah ya halitta a duniya daraja. Wannan Ramadana daranta na goman ƙarshe, wannan kwanaki 10 shi kuma yininsu na wato Zulhijja. Sannan kuma babu wata rana da tafi kowane daraja kamar ranar Juma'a. Ranar Juma'a shi ma hadisi ingantacciya. Wancan kuma na Ramadana, Qur'ani ne ya faɗa, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lalle mu muka saukar da Qur'ani a watan Lailatul Qadri, wato a daren Lailatul Qadri, shine a ranan, wato a cikin Ramadana. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri tafi wato watanni guda 1000 gabaki ɗaya. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauka a wannan daren, hadda mala'ika Jibril da ikon Ubangiji. To muna roƙo Allah ta'ala ya datar da mu da ita in mun shiga. Sannan Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin Ramadana, shi yasa Ramadana take da daraja dukka gabaki ɗaya. Saukan Alƙur'ani, Allah ya ce shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadana shine wanda aka saukar da Alƙur'ani, fihi hudan linnas, a cikin shi akwai shiriya wa mutane. Da haka watan tana da daraja ƙwarai da gaske. Sannan Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da ita a cikin dare wadda take mai albarka. Ita ce daren Lailatul Qadari, ita ce a cikin Ramadana, a cikinta ake samun wannan daren. Kuma ya tabbata hadisi ingantacce, mala'ika Jibril da Allah ya turo shi ya saukar da Qur'ani wa manzon Allah su kutum 60, kowane watan Ramadana yakan zo su bitan karatun Alƙur'ani har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Shi yasa mu a nan muka ware lokaci da muke karatun Alƙur'ani, duk Juma'a za mu yi karatun Alƙur'ani. Haka kuma Ramadana in ta zo duk hutu muna bayarwa, amma ba ma ba da hutun karatun Alƙur'ani. Lakin na dare ne muka ba da hutu saboda lokacin tafsiri ne, amma da safe duk muna yin karatun Alƙur'ani don mu kwashi ladan wannan wata, saboda wata ce ta karatun Alƙur'ani. Allah ya ba mu sa'a. Sannan falalan wannan rana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, Abi Huraira ya rawaito shi. Abi Huraira yake cewa idza jaa Ramadan, manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Abi Huraira, idza jaa Ramadan, idan Ramadan ta zo, futtihat abwabul janna, za a bubbuɗe dukkan ƙofofin aljanna gabaki ɗaya. Wa ghulliqat abwabun nar, ƙofofin wuta duk gabaki ɗaya sai a kukkulle su. A buɗe ƙofofin aljanna don rahaman Allah, a kukkulle ƙofofin wuta domin wata ce ta rahama. Wa suffidati shayatin, dukkan kuma shedannu a kama su duk a garkame su a daure su. To shedan ba kawai a cikin aljannu ba ne, shedan kashi kashi ne. Akwai shedan cikin mutane, mun gane kuwa? Akwai shedan cikin mutane, akwai shedan mace, akwai shedan namiji. Cikin mutane mu ma akwai shedanu a cikin mu. A cikin aljannu akwai shedanu, sannan akwai kuma asalin babban shedan wanda Allah ya halice shi daga wuta, yana da mataimakansa.
Cikin mutane, ya da mataimakansa cikin aljannu. To nan ana nufin babban shaidan ɗin Allah yakan ɗaure shi. To cikin Ramadana in kaga ana faɗa ko kaga ana wani iya shege, don akwai bambanci tsakanin shaidan ya zuga ka ya sa ka da kuma ɗabi'arka ne, kai ma ɗin shaidani ne. Mun fahimta? Da akwai wanda aka cece shi a cikin kurkuku saboda sata, amma da ya fito aka ce daga kurkukun, a kofan kurkukun ya ɓalla kan mashin ya gudu. To kaga wannan shine shedanin aiko? Ina fata mun fahimta. To Allah ya tsare mu. A hadisi na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amali bin adam yudha'af, dukkan wani aikin dan adam ana ninninka ta. Al'ashara bi ashri bi amsalha, alhasana bi ashri amsalha. Kowace aiki in ka yi ta guda ɗaya ana maimaita maka ninki 10 ila 700 da'f, har zuwa ninki 700, ninki 700. Qala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki ke faɗa a cikin wannan hadisi, illa sawm, sai dai azumi ne. Fa innahu li, Allah da kansa ya ce azumi kan tawa ce, wa ana ajzi bi, ni ne zan sakanta da ita. Na keɓanci azumi tawa ce, in kana azumi ba taka bace, duk aiki na Allah ne, naka ne, amma azumi Allah ya keɓance shi da ita, shi nasa ne shi kaɗai, saboda darajanta. Allah da kansa ya ce yad'u shahawata, yakan mutum bawan Allah yakan ajiye sha'awarsa, wa ta'amahu, yakan ajiye dukkan abincin shi, min ajli, dan dalilina, kawai don Allah ka ajiye. Allah da kansa ya ce li sa'im farhatan, shi mai azumi yana da farin ciki guda biyu, yafrahu bihima, zai yi murna da isu da su guda biyu. Farhatun inda fatr, inda fitri, lokacin da ka sha ruwa za ka yi murna, ko in ma ran da ka yi azumi ka sha ruwa da yamma, ko kuma ran da aka ce an gama azumin gabaki ɗaya za ka yi murna ka sauke wannan nauyin. Wa farha inda liqa'i rabbih, da kuma murna lokacin haɗuwa da Ubangiji. Ai babu daɗi da ta wuce kaman a ce maka ka mutu kuma ka sauke nauyin azumi, ko ka mutu da azumi ma a bakinka. Za ka yi murna lokacin da ka haɗu da Allah. Wala khulufu fami wala khulufu fihi, manzo Allah ya ce a cikin wannan hadisi daga Allah madaukakin sarki, don hadithul qudsi ne, Allah ya ce wallahi warin bakin mai azumi atyaba inda Allah, tafi daɗi a gun Allah, min rihil misk, fiye da ƙarshen turaren almiski. Allahu akbar. To wani zai ce ai yanzu ba dan yi brush ba saboda Allah yana son warin bakin. A banda warin miyan kuka, an gane ko? Banda wannan warin abin da ka ci na ƙazantan. A don manzo Allah yana yin aswaki a cikin Ramadana dan ya kauda warin bakin. Warin fa da bambanci da warin da kuka sani. Warin baki wannan na ƙazanta ne. Ana nufin warin sakamakon yunwa, hanji ne a cikinka, to sai ya dame ya haɗe ya yi ƙarni, sai kuma ya dinga bugo warin sakamakon yunwa. Wannan ba inda ka iya duk wanke bakinka sai bakinka ya yi wannan shaƙen ƙarnin. To wannan warin da yake fitowa daga cikinka, Allah yana murna da shi domin shi ya ɗaura maka wannan wari ɗin sakamakon yunwa. In ka mutu Allah yana son saran kiyama fiye da warin turaren almiski. Almiskin kuma ba na duniya ba, na lahira. Khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wata qira'an khatamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Allah isa mu dace. Dan haka yana da kanshi. Man tsawata ruwayan ko manzo Allah ya ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk yi azumi na Ramadana yana halin mai imani, yana kuma kwaɗayin lada a gun Allah da azumin san, to an gafarta masa zunubinsa duk da suka gabata. An sake kawo hadisi daga Sa'ad bin Sa'ad, Sahal bin Sa'ad yake cewa fil janna, manzo Allah ya ce a cikin aljanna thamaniya abwab, tana da ƙofofi guda 8. Aljanna tana da ƙofofi guda 8. Aljanna fil jannati thawaniya abwab fiha babun yusamma ar-rayyan. A cikin ƙofofin akwai wata ƙofa da ake kiranta Rayyan.
Shi yasa wasu kan sa wa kansu suna Rayyan. Na mace sai a ce Rayyanatu, namiji kuma sai a ce Rayyan, saboda kwaikwayon wannan rahama. La yadkhulu fihi, la yadkhuluhu illa as-sa'im, as-sa'imun, ba masu shiga wannan kofan sai masu azumi. Wannan ƙofa tana nan, ƙofa ne na masu shiga aljanna, wannan daraja ce sosai. Sannan abu na gaba, ganin watan Ramadana. To mishkila dangane da ganin watan Ramadana, Allah da ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya halacci ganin wata to ya azumi. Ba fa an ce kai ka gani ba ne, don akwai wanda suke bata al'amarin addini da san kai, san zuciya. Allah ya ce wanda ya tabbatar, kuma hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk gani ake a gaya masa, in ba so ɗaya ba annabi bai taɓa ganin wata ba. A wani ƙawalin so biyu annabi ya ga wata, duk gaya masa ake yi. Hadisin Abdullahi dan Umar ya ce mutane suka zo suka dinga duba wata ba su gani ba, sai na zo na ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni na gani. A lokacin sai manzan Allah ya ce to Bilal kai shela, kowa ya sani gobe in Allah ya kai mu akwai azumi. So da haka ya halatta in an gani mutum ɗaya to za a gani, da a yi. To hanyar da ake gane an shiga Ramadana ta hanya guda biyu ne. Ko ganin wata ko da da mutum ɗaya adili mutumin kirki da ake masa kyakkyawan tsammani, to za a shiga a fara azumi gobe in Allah ya kai mu. Idan kuma ba a gani ba ranar 29 ga watan Sha'ban, to sai a cika kwana 30. Idan an cika kwana 30, wasu malamai suka ce ko an gani ko ba a gani ba sai a ɗauki azumi. Wasu malamai suka ce in dukkan duniya aka ji shiru ba wanda ya ga wata, to fa 30 ɗin nan sai ta zama 31 har ila yau gobe sai a wayi gari ba za a yi azumi ba. Sai a ci gaba da duba wata. To insha Allah a 31 nan Allah zai gwada, yana gwada lokacin da aka duba wata a farko an kuskure ne a watan Sha'aban. Na fata mun fahimta. Idan kuma da rana ana nan sai aka ga wata ta bayyana kuma gashi ana cin abinci ba a wayi gari da azumi ba, to yaya hukuncin wannan? Tun da daddare an duba ba a gani ba. To shine malamai suka ce idan an gani da safe to yana gwada maka cewa wannan watan nan na jiya ne, don haka sai a kame baki a ci gaba da azumi daga wannan lokacin suhur ɗinku ta fara. Duk duniya haka ne ga baki ɗaya. Sai a ce to yau ga wata ta fara, jiya ya kamata mu ɗauki azumi, to yanzu an wayi gari da safe sai muka ga wata, to watan nan na jiya ne, to duk sai a kame baki a ci gaba da azumi. Daga wannan lokacin ne za a ci gaba da azumi. Wannan shine magana mafi inganci, kuma babu biya daga baya, babu biya daga baya. Ina fata mun fahimta. Sai a kame baki. Daidai ne da wanda ya musulunta yanzu, ya yi ta cin abincin shi sai yanzu ya musulunta, to zai kame baki ya ci gaba da azumi, ba kuma zai biya daga baya ba. Daidai ne da mahaukaci yanzu ya dawo lafiyarsa, to shikenan daga yanzu sai ya ci gaba da azumi tunda ya shiga cikin hankalinsa. Ko kuma a ce yaro ya balaga yanzu, to shi ma sai ya ci gaba da azuminsa yanzu, ba kuma zai biya ba. Yanzu nan duk abin da ka ci ya zama sahur, yanzu sai ka ɗaura ka ci gaba da azuminka. Wannan shine zance mafi inganci. An fahimta? Ganin wata kuma ana duba shi ta yamma ne. Idan kuma watan sai zamanto aka ganta da yamma, kenan ta riga rana faɗuwa, to wannan yana gwada cewa yanzu ne watan ta fito, watan nan yanzu ne aka shiga Ramadana, ba na jiya ba ne. Mewa muna fahimta? Wannan shine zancen da malamai suka yi ta tattaunawa. Allah ya ba mu sa'a. Sannan hukuncin wanda ya tashi da rana, wannan mun yi bayaninsa yanzu. Ka wayi gari sai ka ga ka tsammanin ba a ga wata ba, sai ka ga an ga wata, to shi ma hukuncin da muka faɗa daidai ne. Hukunci na gaba shine wanda ya yi tafiya a nan garin, gashi kun fara azumi, sai ka je wani gari ko wani ƙasa, shan ruwanku da bambanci, hukuncinka hukuncin garin ne. In ka shiga wani gari wanda garin Sun riga ku ɗaukan azumi, to ranan sallan su kai ba da ka yi azumi ba, sai ka ajiye. In kun yi sallah tare, in kun idar da sallah tare, to kuma washe gari sai ka ɗaura ka biya azuminka. Ina fata mun fahimta. Haka kuma idan ku ne kuka riga ɗauka, to yanzu kana garin kuma ka cika guda 29ka, a garinku yanzu ana sallah, amma a nan garin ba a yi sallah ba sai gobe, to da ka ci gaba da azumi ta da su, ba da ka sha ruwa ba, sai ka yi in 31 ne ma malamai sun ce sai ka yi 31 ɗin gabaki ɗaya, ku yi sallah gobe in Allah ya kai mu. Hukuncin garin da kake ita ce a kanka. Sai maganar niyya. To niyya malamai sun tattauna, zance mafi inganci shine ran da aka ga wata ka kulla niyyan azuminka, ba wai kowane rana kowane dare za ka yi ta niyya da ka yi ta niyya ba. Furta niyya babu shi, jin niyya a zuciya ita ce niyya. Kar mutum ya furta na waitu siyam Ramadan kaza kaza kaza, duk babu, ba furtawa. Ita niyya manufarta kullawa a zuciya, zan yi ibada kaza mai nau'i kaza wa Allah dan ya umurce ni, kuma ko ina so ko ba in so, yanzu ina so, kuma ina murna da yin hakan, ina kuma jin daɗi da hakan ba tare da an tilasta ni ba. In ka ji haka a cikin zuciyarka to shine niyya, tare da neman aljannan Allah. Wannan shine niyya. Idan mutum yayi niyyan yin azumi sai ya kwanta yayi ta bacci tun daga dare bai farka ba har sai in Allah ya kai mu da yamma rana ta faɗi an sha ruwa sai ya farka, wannan hukuncin shi azuminsa ta yi. Mun fahimci wannan? Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka suma baka farka ba kuma kana kayi niyan yin azumin, kaman gobe a ga wata yau da daddare, gobe a tashi da azumi, tun daga asuba sai ka suma ko farfadi ya kama ka, ko kuma a maka wani allura da yake batar da hankali, in ka fita hankalinka ka wuni ba ci ba sha har sai da yamma tukunna ka farka lokacin da rana ta faɗi, ka yi wannan azumin ranan, ba za a ce sai ka biya ba. An fahimci wannan? Haka kuma yanzu idan ka kama bacci baka farka ba har sai in Allah ya kai mu gobe an sha ruwa, ka ga baka yi komai ba, to wannan azumin ba za ka biya ba, sallah ma ba za ka biya ba, saboda kai ba mukallafi ba ne. Me ya mun fahimta? An gane wannan? Saboda hankalinka baya jikinka. An ɗauki alƙalami kuma wanda bai da hankali ba za ka biya sallah ba, ba za ka biya azumi ba. Dan da ga wasu sai su ta rashin lafiya ba hankali a jikinsu ya fita. To duk sallan da ta wuce, na'am, duk lokacin sallah idan ta wuce maka, time ɗin sallah in ta wuce maka baka cikin hankalinka, to wannan sallan ba za ka biya shi ba, wannan ibadan wannan lokacin ba za ka biya shi ba, saboda kai ba mukallafi ba ne. Dan manzo Allah ya yi magana akan rufi alqalam an thalathin, daga cikin su akwai majnun, kiyasi ne akan mara hankali. Kai ma yanzu hankalinka ya fita, wannan duk abin da ya wuce din ba za ka biya shi ba, ba biyan azumi, ba kafara. An fahimta? Abubuwan suna da yawa. Akwai matsala na abin da ya shafi me yake da suna sheƙa bukakatin rubo, ma'ana wani abin da masu asma suke fesa a bakinsu, duk wani inhaler ko inhaler a baki ake watsa shi, spray ɗin nan, to wannan baya ɓata azumi. Tozali baya ɓata azumi. Sannan a ɗiga magani a ido baya ɓata azumi. Ɗigawa a dubura wurin kashi ko farji duk baya ɓata azumi. Ko cusa magani a wannan wuraren farjin gaba ko dubura duk baya ɓata azumi. Ina fata mun fahimta. Wasu laka suna damun kansu a haka. Eh, akwai mazhaba da suke da fahimtan ba za a yi ba, suna kiyasin wannan ai kaman hayaki ne. Da haka mai shan sigari ai an hana shi, ba abu ne wanda yake mujassim ba, abu ne wanda yake iska. Suka ce to ai daidai yake da hayaki, suka ce dai bata azumi. To wannan ba zai bata azumi ba, zance mafi inganci. Sannan brush, ma'junul asnan, an gane wannan amfani da shi baya bata azumi, shi ma kai muddin zaka amince ba zai wuce makogoranka ba, baya bata azumi, wannan ba haramun ba ne. Sannan wanda zai yi amfani da abin da ya shafi kura, kamar mesin, kamar mai nikan gari, ko wanda ya shafi aune aune, shi ma wannan baya bata azumi, ba zai bata maka azumi ba. Wanda ya wayi gari da janaba, to ba laifi da asuba ka yi suhur ɗinka da safe, In rana ta yi, ka yi wanka. Don ka wayi gari da janaba, ko mata jinin al'ada ya ɗauke mata tun cikin dare, ko jinin aihuwa, ba matsala ba ne wannan. Sai ka wayi gari da janaba da rashin tsarki, wannan ba zai ɓata maka azumi ba. Sai ka tashi lokacin da ka samu dama sai ka yi wankanka. Wannan yana da kyau. An fahimta? Sannan matsala da ya shafi amai, in ka kakalo amai azumi ka taɓa ci. In ba kai ka kakalo ba dan kai amai ba matsala. Allura baya bata azumi, ɗaura ruwa baya bata azumi, muddin baya tare da sinadarin da yake ƙarfafa jiki. An fahimta? Baya tare da sinadarin da yake ƙarfafa jiki, ma'ana ba sinadarin abinci a cikin shi, wannan ba zai bata maka azumi ba. An fahimta? Ka ba da jini, wannan baya bata azumi shi ma. An gane? Amma ghasilul kulli, irin yadda ake zudda jinin mutum sai kuma a zo a sake mayar masa da jini, wannan yana bata azumi. An fahimta? Shine yake bata azumi. So abubuwa da yawa wanda babu dama mu sake yin bayanin su, amma ina ga da daddare yau da mu yi karatu akan haka don mu yi bayanin hukunce-hukuncen azumi. To insha Allah rabbi yau da daddare duk da mu rufe karatu za mu ƙarasa su don amfanar da al'umma. Muna roƙo abin da Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Za mu yi bayani dangane da abin da ya shafi ma kana sahur sai kuma a kira sallah cewa alfijir ya keto, shi ma yaya hukuncin shi? Shi ma akwai hadisi ingantacce a cikin Sunan Abi Dawud wadda manzala yake cewa in kana sahur sai kasance ga abincinka a hannunka sai alfijir ya keto, kar ka ce zaka dakatar, ka ci gaba sai ka koshi tam sai ka fita ka je. Wannan ba matsala ba ne. Wasu da su ce sabon addini ne, na manzon Allah ne, hadisi ne ingantacce. In kana sahur kana cin abinci ko kana shan abin sha, manzala ya ce tana hannunka, ka fara sai aka ce alfijir ya keto, kar ka aje, kar ka dakatar. Wasu har na bakin su suna tofarwa. Ka cika koshi ba matsala, azumin ka tayi. In ka gama sai ka je kai sallah, azumin ka yayi. An fahimta? Da hukuncin wanda ya manta ya sha ruwa ko ya ci abinci, ko azumin nafila ko azumin farilla, a nafila ko na farilla, duk wannan Allah ne ya ciyar da kai, Allah ne ya shayar da kai. Akwai wanda ya taba tambaya na ya ce sai da ya ci ya sha ya koshi tam ya gama ajiye buhu ɗaki ne sai tana yana azumi. Yana ce kai shiru da bakinka, Allah ne ciyar da kai ya shayar da kai. Yanzu wannan duk da ai azumin ana jin jiki, kai baka san ma kana azumin ba, bakinka duk tattasai da warin miya, ba matsala, azumi kake yi. Ina fata an gane. To zan zo in yi bayani in Allah da akan wayannan abubuwa. Kafin in ja sallah, in daga sallah yanzu, Malam Saminu na ga kana daga hannu ko? To amma ina jami'an mu, ku zaga alƙawarin da muka yi da ku ku cika. 1000 1000 1000 ba komai ba ne. Kowa ya aiki da imaninsa yanzu a bayar. Malam tun da an daure ka wajen ne? Ku tashi mana. Ina almajirai na da nace ku tsatsaya tsakani. Malam Saminu ku tashi ku zaga tsakankani. Ina wanda na sa su? Ku sassaka abin da Allah ya baku 1000 da muka ce an yi alkawari gidan rediyo. Ana son a kai gobe za su fara watsa karatunmu. An gane? Kowa a yi motsi a sassaka abin da Allah ya sa aka samu. Karka yadda kai ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Wanda yayi rowa yayi wa kansa ne. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Mai wadata shine Allah, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kun ki bayarwa Allah zai musanya wasu wanda ba ku ba. Wallahi su yi aikin da kuka gagara ku yi din, su yi abin da ku kuka yi rowa. Allah zai kawo wanda za su yi, thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za zama kaman ku ba. Akwai wanda daga yau wallahi wallahi ya gama Ramadanin sa kenan, bai sani ba. Ka bayar tun daga yanzu, baɗin ba abu mamaki ba, ba ka a duniyan. An fahimta? Ba ka a duniyan gabaki ɗaya. So da haka a yi ƙoƙari a bayar, ku taimaka don addinin Allah ya ci gaba. Muna da marayu, wannan gidauniyar mun buɗe ta kenan. Na waje akwai almajiranmu suna nan suna kewayawa. Ku bayar da abin da Allah ya baku, alƙawarin da muka yi da ku ku cikata. Yawa na ga mutane kuna ta ƙoƙari. In baka bayar ba, da ka je ka kashe a mai ɗin mashin ɗinka, me aka yi 1000. In baka bayar ba, za ka je ka kashe a cikin katin waya, ka kira Banza da wofi ta ƙare kuma ka sake sakawa, gwanda ma ka bayar. In ka bayar shine naka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yanka akuya a gidansa. Manzon Allah ba marowaci ba ne, ya ce a fitar da ita Aisha duk arabawa makwabta, aka fitar aka dinga rarrabarwa ga baki ɗaya. Sai da manzon Allah ya dawo gida ya samu duk an rabar. Aisha ta ɗaga wani ɗan ƙanƙanin nama na kafaɗa ta ce ya manzon Allah sauran mana wannan ne kawai. Manzon Allah ya ce wannan muka yi asara, wanda muka bayar wa jama'a shine namu. Da haka ko ka bayar ko kar ka bayar, Allah ta'ala zai kawo wanda za su bayar. Idan ka bayar ya fi maka alkhairi. 1000 za ta iya kai ka aljanna. 1000 Allah zai iya gafarta wa mahaifiyarka, ya gafarta wa mahaifinka, ya biya maka bukatunka, ya shiryar maka da iyalanka, ya shiryar maka da ƴaƴayenka, ta zama maka alkhairi duniya da lahira. Akwai wanda ya shiga aljanna sakamakon kankanin abu, suna nan da yawa. Manzo Allah ya ce wa Aisha, ku ji tsoron Allah, ya gaya wa duk duniya, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku kiyayi kanku daga wuta ko da da tsagin dabino ne, ka gutsiri rabi ka ba mu wani, wannan ya isa kai ka aljanna. Wannan kawai ya isa kai ka aljanna. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku abin mamaki ana kiran ku ku ba da dukiyarku akan tafarkin Allah. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. A cikin ku ana samu masu rowa, wani na da shi yana jin ba zai bayar ba, an yana da abu kaza, zai yi kaza, zai yi abu kaza, zai yi abu kaza. Faminkum man yabkhal wa man yabkhal, wanda duk yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, iyaka yayi rowan dan kansa ne. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah shine mawadaci, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw, in kun ki ku taimaki addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutane ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, sannan ba da su zama irin kuma rowata ba. Da haka sahabban manzo Allah suka samu aljanna, suka samu ɗaukaka duniya da lahira. Sun cire dukiyarsu sun bayar. Yau ba sahabban manzon Allah ba dukiyan, da su da dukiyan duk sun tafi gaban Allah ta'ala. Kowa ya diddige ya ƙare a ƙasa. Sun haɗu kuma da aljanna a ransu, Allah ya kai su aljanna. Da haka mutum ya zage ya yi wa kansa alkhairi. Akwai mutanen da ba su san girman taimakon addinin Allah ba. Ya kamata ku farga, ku dage, ku yi iya ƙoƙarinku. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Arna suna ciyar da dukiyarsu da gaske, su yi ƙoƙari akan addinin ƙarya don su kawo cikas wa addinin Allah ta'ala. Fasayunfiqunaha, sannan da su ciyar da ita, thumma takunu alaihim hasra, da ta zama hasara akan su, thumma yughlabun. Allah ya ce wallahi za a yi nasara akan su. Don haka masu addinin Allah ku yi ƙoƙari ku dage, ko ba a nan ba akwai marayu, ku je ku dinga ƙoƙarin ba da taimako. Ina 1000 ka na wancan satin, yau babu ita, me kai da ita? 1000 yanzu da kake bayarwa, wata satin wallahi babu ita. In an tambaye ka me kai da ita, wallahi ka manta. Amma in ka bayar, to sai Allah ya buɗa maka kuma ƙofofin arziki. Akwai wanda yake cewa shi yana ga kode yana cinye duniyarsa ne a lahira, yana cinye lahiransa a duniya ne. Me yasa? Saboda komai yasa a gabansa sai Allah ya taimaka masa. Kuma da hadisi ne ingantacce manzo Allah yake cewa duk wanda yake da kyakkyawan zuciya wajen cire dukiyarsa yana taimakawa, wallahi lokacin da mutane suka zo faɗuwa sai Allah ya bashi madogara, shi ba zai faɗu ba. In an tafi ƙasa wallahi shi ba zai je ƙasa ba. Sai ka ji nan ya tashi ya tashi baka barazana, sai Allah ya buɗe maka ta nan. In can yayi cuku-cuku sai Allah ya buɗe nan. Haka Allah zai yi ta maka. In kai ta can sai Allah ya kira ka ta nan, kana zuwa ta can wani kofan alheri Allah ya buɗe maka. Ba komai ba ne illa biyayya wa Allah wajen ciyarwa. Manzo Allah ya ce babu wata rana face mala'ikun Allah guda biyu suna sauka. Ɗaya yana cewa ya Allah, wanda ya bayar ka mayar mai da gurbi, wanda ya kankame Allah ka azurta shi da kankamewa, ka kame masa kar ka bashi. Allah ya tsare mu da rowa, Allah ya ƙarfafa zukatanmu, wanda suka bayar Allah ya ƙarfafa su, mu kuma Allah ya taimake mu, marayun da suke kanmu Allah ya sa mu sauke nauyin da ke kansu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Na ga Malam Saminu kana daga hannunka.
Na'am? Eh. Eh, ya halatta. Ya halatta, kar ku masa dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma akharu ma ajjalu al-fitra wa akharu as-suhur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba za su gushe da alkhairi ba muddin suna yin jinkirin suhur, suna gaggauta shan ruwa. Wannan gaskiya ne, yayi daidai, sai ka jinkirta sai dab dab ƙarshe tukunna. Amma fa eh, na san shi, ai almajiri na ne, dan zafi ne. Yawwa, to Allah ya ba mu sa'a. Yawwa, akwai ƴan uwa wanda suke neman addu'a. Akwai wanda ma cikin tawagan da suka je rako ne daga gida, yana gaya mun cewa da Allah a taya shi da addu'a, akwai abin da yake nema na aikin gwamnati, Allah isa Allah ya sa yayi sa'a. Akwai kuma masu neman addu'a na rashin lafiya, Allah ya ba su. Eh, insha Allah rabbi bakin waliyai ne suke yake addu'a. Eh, Allah ya ba mu sa'a. Eh, ko da hasada ne. Ni ko aka hanya nake tafiya da ka ji an ce wali. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa ni waliyin ne. Eh, in Allah ya da walau karihal munafiquna. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salati.